أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A ‘yan uwa, insha Allahu ma'abota bibiyan mu a wannan karatu da muke na kan ɗabi'a, muna ta kawo shi don samun sauƙin rayuwa. Ba don wani abu ba, saboda dalilai sun sa mutane suna ta shiga cikin wahala. To shi kuma ilimi duk in za ka nema, ka nemi don ka taimaki al'umma. An ka je lahira, ina ruwan Allah da iliminka? Ai nan duniya ne duk abin da za ka nema, ka nema don ka sanar da bayan Allah. To da haka yasa ‘yan uwanmu, wanda Allah duk yasa yana da halin taimakon wani bawa na Allah ya taimake shi, Allah zai taimake shi. Wannan mun fitar da sunan Maryam yau. Maryam tana da harufa guda huɗu, kuma harufanta duka masu albarka ne. To sannan akwai abin da ake nufi jasadi, ruhi, hankali, tunani, zuciya. To duka akwai inda ake tasarifin su a jikin ɗan adam. To ta nan ne ma ina ganin masu saƙa soyayya suke haɗa rifidul wadudu ko? To Maryam dai a taƙaice ba dogon bayani za mu yi a kanta ba, saboda muna da ɗan tsokaci. A da farko dai Maryam turabi ce, duk wani abu da ya kama da abin da ya shafi shanu, a noma, kiwo, gidan shanu, zomo, tsuntsaye, a abin da tsuntsaye. To irin waɗannan dai suna da yawa za ta iya sana'arsu, sannan tana da yawan tunani mai zurfin gaske. To bayan wannan dai za ta iya sadaka da abin da yake fitowa daga cikin ƙasa. Kaman doya, kaman walahan, kaman dankali, in tana so ta samu sauƙin rayuwarta kuma. Musamman ta dinga yi ranar Alhamis. Haka kuma in za ta fara addu'a, ba fa na ce kowace ba bayan Allah. Addu'ar cikin dare daban kuma ta neman lada daban, amma kana neman wani abu, kamar yadda Allah yake cewa ajjalna lahu fiha ma nasha'u. Ko ka bi hanyar zagayen sai Allah ya so. To saboda haka kawai Maryam roƙon Allahnta kuma ya baduhu ne 2000 kacal. Ayi a gayar da Allah, insha Allahu, amma ya kai kaman kwana 6 a taƙaice ana yin 1000. Sannan kuma mutanen nan da suke ta fitowa suna ma mutane aikin jahilci. Ina ga ana ta cewa akwai 'yan daba, akwai 'yan daba. To na ɗauka nan daba za ta zo ta yi aiki gurin taɓa kimar Sayyidina Rasulullahi. Duk da dai abin an shigo ne da kima ta malinta. To mu za mu ɗauki nauyi. Dukkanin abin da wani ɗan adam zai yi, in dai akan manzon Allah ne, za mu je mu aikata shi. Allah wallahi, ba wani kai. To saboda haka a nan mu in ka fito kai wa annabi aikin jahilci, wallahi ba maganan wani aya ba hadisi. Da mun ji abu ya taɓa kiman ma'aiki, mu ma sai mu zo mu nuna maka mu ma 'yan zamani ne. Saboda haka yanzu ba maganan wani mutum ya zo yana mu kawo mai aya kan ma'aiki. Muna jin abu ya fito ya taɓa kiman ma'aiki, wallahi za mu je mu ɗauki mataki. Wanda yake yi ɗin mu ma za mu masa aikin jahilci, tunda aikin jahilci ne taɓa kiman ma'aiki. Yaushe ka gama da kanka kai ƙazami? Yaushe ka gama da kanka ma ka tafi wani kan Sayyidina Rasulullahi? To ƙarya ne wallahi, ba wani ɗa. Allah, duk sanda mutum ya fito ya ɓata ma'aiki, wallahi mu kuma za mu zo mu ma mu masa aikin jahilci. Yana gida ne, yana gun taro ne, yana cikin alkai, wallahi ko a makabarta ta kama mu ganka za mu ma aiki. Allah, ba asawa ba asawanya, duk wanda ya ce zai taɓa kiman ma'aiki, Allah za mu kai shi ƙas. Saboda haka kawai abin da ya fi komai daɗi shine kawai mu tsaya mu san mutuncin mutane ma tukunna, ba ma manzon Allah ba. Manzon Allah ma me ya kai idanuwan mu kan shi? Mu dawo mu yi wa kanmu nasiha. Me ya kawo kan hankulan mu ma kan ma'aiki? Ai tsoho ma ko ba naka ba ne, da daɗi ka daraja shi. Yanzu a ce mutum mahaifinka ne, ka zo za ka wuce kawai sai ka ga wani ya karɓe shi kaya ɗauko, za ka ji daɗi. Ka ga ba fa shi mahaifinka ya haife shi ba. Ka gani? To saboda haka shawarwarin da muke ta bayarwa kenan, wanda zai aiki da ilimi ya ji tsoron Allah ya dawo kan hanyar ma'aikin Allah. Abin da duk ya saba da shari'a, ya saba da tunani da ilimi, ka bashi. Ba a san abin da zai taɓa kiman gidan ma'aikin Allah. Annabi ba wasa ba ne ba. Annabi ba wasa ba ne ba. Saboda haka za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu karatunmu na gaba insha Allah.